بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a ci gaban wannan shiri Saƙon Gadir, shiri na musamman da yake zo muku daga wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa, a inda kuma muke kasancewa da ainihin Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad, malamin da yake mana bahasi a cikin shiri ɗin, wato abin da yake da alaƙa da bahasi dangane da abin da ya shafi ainihin Gadir Khum. Kuma alhamdulillah, musamman ga waɗanda suke bibiyar shiri ɗin, ainihin malam ya kwana ne a inda bahasi ya kai mu, inda yake mana bayani dangane da abin da ya shafi wato ma'anar lafuzzan da ainihin hadisin ya zo da su, cewa hadisin ya zo da lafuzza daban-daban, to waɗanne irin ma'anoni ne wannan lafuzza ɗin suke bayarwa. Kuma malam ya bayani cewa ba wai kawai malamai na ɓangaren Shi'a ne suka ba da wannan ma'anar ba, a'a, hatta wasu daga cikin malamai na ɓangaren Ahlus Sunna su ma sun ba da wannan ma'ana ɗin. Kuma alhamdulillah, yanzu za mu koma ga malam domin ya zama na mun ƙara ainihin samun ƙarin bayanai dangane da abin da ya shafi ma'anonin da waɗannan kalmomi ko waɗannan lafuzza suke kunshe da su. Da fatan masu kallon masu girma za su ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirin ɗin. A akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a dai kamar dai kullum ne, malam, barka da isowa.
To sannun ku, malam.
To masha Allah. To malam, akramakallah, dai ba a dai gushe ba ana mana bayani ne dangane da abin da ya shafi hadisin Gadir da kuma abin da ya shafi lafuzzan, cewa hadisin Gadir ya zo da lafuzza daban-daban. Bayan nan kuma sai aka shiga bayani akan shin waɗannan lafuzza waɗanne irin ma'anoni ne suke bayarwa, wani saƙo ne suke ɗauke da shi. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malam Jamilu, muƙaddima dai kamar yadda muka saba. Mun ce har mu gama wannan shirin za mu tunatar akan manufar mu ta wannan shirin. Muka ce abubuwa ne guda uku. Abu na farko, muna so mu faɗi cewa fa ga fahimtar mu makaranta ta Ahlul Baiti, Shi'a Imamiyya al-Ithna Ashariya, fahimtar su da mahangar su a cikin wannan addini shine cewa ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, bisa umarnin Allah, bai bar wannan duniya ba face sai da ya sanya khalifa a bayansa bila faslin, wanda daga shi sai wannan khalifan. Wannan khalifan kuma shine Aliyu dan Abi Talib. Wannan kuma umarnin Allah ne kamar yadda Allah ya faɗa. Daga cikin dalilan akwai aya, ayatul tabligh: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ɗabbaka wannan umarni, ya ce to na bar muku nauyaye guda biyu waɗanda in kun riƙe su ba za ku ɓace ba a bayana, shine Alƙur'ani da kuma itira, tsatsona ahalin gidana. Ya ce ba za su rabu ba har abada, ko har sai sun riske shi a tafki. Sai ɗaga hannun Ali ya ce to daga yau kuma duk wanda na kasance maulahu ko waliyahu, to Ali maulansa ne kuma Ali wali ɗinsa ne. A hannu guda wasu suka ce su ba su da dalili, ba aya, ba riwaya, ba wani dalili ƙarara da ya ce ga wani wanda zai kalifci manzan Allah. Suka ce Annabi bai naɗa khalifa ba. Suka ce wannan bayan ma'aiki ya wafati sun haka sai suka gano wasu alamomi, sai al'ummar musulmi ta gano wasu alamomi a wata magana kenan, cewa bisa wannan alamomi to khalifa Abubakar shi ya kamata ya zama khalifa. Bayan Abubakar kuma khalifa Umar. A bayan shi khalifa Abubakar ya gama zai bar duniya, sai shi kuma sai ya naɗa wani, ya naɗa khalifa Umar.
Kafin ce ni sai suka ce ba su da dalili, ba ayar da ta ce Khalifa Abubakar ya zama khalifa, kuma babu riwayar da ta ce Khalifa Umar ya zama khalifa. Illa iyaka al'ummar musulmi suka ga alamomi a wata maganar kenan. Wasu kuma ma suka ga ba ma wani nassi, la alama ko menene ko ƙarara. Sai muka ce to kaga wannan fahimtoci guda biyun a tsakanin al'ummar musulmi tun daga zamanin sahabbai har zuwa yau. Waccan fahimta ta farko cewa annabi ya naɗa khalifa shine Ali, ita ce fahimtar tsokar jikin manzon Allah Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha. Ita ce fahimtar Ali, ita ce fahimtar Hassan, ita ce fahimtar Hussein, ita ce fahimtar iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ita ce fahimtar wasu daga cikin sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ita ce kuma fahimtar wasu daga malamai na al'ummar musulmi. Ta ɓangaren sunna akwai masu wannan fahimtar, ta ɓangare wannan kuma ita ce fahimta ta mabiya wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wasalam. Sai muka ce sannan kuma abu na biyu, wannan mu muna cewa kai fahimtar ka ne mai fahimtar mu, ba za ka tirsasa mana mu bar fahimtar mu mai fahimtar ka ba, mu ma ba za mu tirsasa maka ka bar fahimtar ka kai tamu ba. Kamar yadda kake da haƙƙin ka fahimci addini yadda ka gane, mu ma muna da haƙƙin mu fahimci addini mu yi shi yadda muka gane. Abu na uku muka ce ba ma nufi da wannan karatu akan ko mu kafirta wani, ko mu zagi wani, ko mu ce wani ɗan tawaye. Mu ba shine manufar mu ba. Mu manufar mu shine mu yi nuna fahimtar mu ba tare da ka tirsasa mu ba, ba tare da mun tirsasa ka ba, ba tare da kuma mun kafirta juna ba, shine kawai.
Sosai.
Ita ce wannan muƙaddima da muke ta yi, muke faɗa, Muke ta maimaita ta.
kuma abu ne mai kyau.
Saboda haka muka faɗa cewa fahimtar mu ɗinnan ita muke bayani. Wannan inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, wannan muka ce daga cikin malamai na makaranta ta Ahlus sunna sun fahimci abin da muka fahimta ɗinnan. Mun nuna Tazkiratul Khawas na Sibtu Ibn al-Jawzi, wanda ya kamata mu ƙara ɗan nuna ƙarshen maganarsa bayan ya kawo ma'anoni guda 10, ya ce maula tana da wannan ma'ana ɗin guda 10, ma'anoni guda 10, sai ya tuƙe da cewa ya ɗauko ma'anonin nan ɗaya bayan ɗaya, ya ce wannan a nuna mana wannan littafi idan masu nunawan suna shirye. Yake cewa bayan ya faɗo waɗannan ma'anoni guda 10, kun ga Tazkiratul Khawas lil Allama Sibti Ibn al-Jawzi, a cikin wannan littafin nasa wanda ya wafaci shekara ta 581, kuma ba Hanafe ne, ba wai ɗan Shi'a ba ne balle ka ce wannan mun yi tarjamarsa, mun faɗi bayanin wane ne shi. A cikin shafi na 31 ya fara maganar wannan hadisi, fa'amma yake cewa wannan fa'amma qawluhu man kuntu maulahu faqala ulama'ul arabiyya lafzul maula taridu ala wujuhin. Kaga mun faɗi wannan, ya faɗi wannan fuskokin kamar guda 10.
Guda 10.
Inda ya zo a ƙarshe ya faɗi guda 10 nan, jiya mun karanta ba sai mun maimaita ba.
Haka yake.
Abin da ya tike da shi shine abin da yake cewa shine muhimmi a nan gurin. A nan gurin sai yake cewa
wato ma'ana ta 10 da ya kawo.
Ma'ana ta 10 da ya faɗa, ma'ana ta 10 da ya faɗa. Ka gani ko a nan gurin da yake cewa bayan ya kama ya ce in ka ce kaza wannan ba shi da ma'ana, sai yake cewa wal muradu a nan hadisin a ƙarshe da yake cewa ka gani wal muradu min al hadisi at-ta'atu al mahdhatu al makhsusa. Yace abinda fa ake nufi da wannan hadisi shine menene? Kawai tsantsar da'a da biyayya ta musamman. Sai ce fata'ayyana alwajhul ashiru. Don haka fuska ta 10 nan da ya ce maula tana da ma'anar da'a, tsantsar da'a, to wannan da annabi ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, annabi yana nufin cewa fa abu Ali a yi masa da'a, tsantsar da'a ta musamman a matsayinsa na shugaba. Wa huwal aula, shi ne da ma'anar wancan aula da Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wannan da Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, muka karanta wani abu daga cikin tafsiri na Ibn Jarir Tabari, akwai masu Al'allamatul Alusi, akwai su ta Zamakhshari, duk da suka fassara aula ɗin nan cewa annabi fa shine mai hukunci, shi duk abin da annabi ya yanke tayanku. Saboda haka wannan matsayin a wannan fahimta ta Sibdu Ibn al-Jawzi, wannan aula bil mu'minina ɗin nan da annabi ya faɗa, yana so ya ce to fa tunda ni aula bil mu'minina min anfusihim ne, to bayan ni Ali shine aula bil mu'minina min anfusihim. In banda annabta, Ali shi zai baka umarni, ya hana ka, ya sa ka, ya hana ka, ya ce ka yi, ya ce kada ka yi, ka karɓa daga gare shi, ka karɓa addinin daga gare shi.
Bin sa kuma a nan wannan akan wannan shine kana bin addini ɗin, kana bin shari'a ɗin.
Shine binsa, shine bin manzan Allah, bin manzan Allah shine bin Allah. Shine a nan Sibtu Ibn al-Jawzi yake gaya mana, ya ce wa huwa al-aula wa ma'anahu man kuntu aula bihi min nafsihi fa aliyun aula bihi. A nuna mana wannan wurin, ka gani ko yake cewa don haka wa huwa al-aula, ya ce fata'ayyana al-wajhu al-ashir wa huwa al-aula wa ma'anahu man kuntu aula bihi min nafsihi fa aliyun aula bihi. وقد صرح بهذا المعنى الحافظ أبو الفرج يحيى بن السعيد الثقفي الأصبهاني في كتابه المسمى بكو مرج البحرين كو مرج البحرين ko Idan muka kalli abin a masdar sunan littafin ko maraja, sai mu ce masdarinsa marj ko Yauwa, sai mu ce marjul bahrain, kaga shi yafi dacewa da Bahrain da aka yi.
Na'am. Haka.
To ko kuma mu ce fi'il din ne marajal bahrain, kaga tunda musanna idan musanna yauwa.
Ya ɗauko ta iya Duk da dai yanzu wannan bayan da kuke kila ta iya ɗauko ainihin wannan ibara ta cikin Alƙur'ani ce kai tsaye, sai ya ba littafin sa.
Yauwa, ta cikin marajal bahrain. Yauwa, kaga in aka ce maraja fi'il ne, kaga musanna tunda maf'ulun bihi ne zai zama mansubun bil ya.
Dole zai zama
Ko to ala ayi halin yake cewa fa ba ra'ayina ne kadai ba, akwai wani babban malamin Abul Faraj al-Asbahani, shi ma wannan fassarar ya bayar. Ya ce da aka yi hakan annabi ya kama hannun manzan Allah sallallahu alaihi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kama hannun Ali ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Kaga a nan muka tsaya, ka gani ko?
Haka yake.
Bayan haka idan aka ɗauke mana nan za mu nuna wani littafin. Kaga akwai kuma maganar al-Imamul Ghazali, shi ma masu kulawa ɗin su ɗauke mana wannan za mu nuna wani littafin.
Ya kamata a ɗauke mana shi wannan littafin saboda a je littafin na Allamatul Ghazali.
Yawwa. Na'am. To shi kuma al-Imamul Ghazali shi ma a ɗauke mana wannan wajen, za mu nuna wani littafi ɗin. Yawwa. Akwai al-Imamul Ghazali, ina jin ba sa kusa kenan masu Masu kula da abin nan ɗin, in suna kusa da Allah su ɗauke mana wannan shafin, za mu nuna wani littafin.
Ga dukkan alamu. Za a nuna ainihin littafi na gaba inda hali yana da kyau a ɗauke mana ainihin shi wannan littafi ɗin.
Yawwa. Na'am.
Na'am.
Akwai al-Imamul Ghazali, shi ma al-Imamul Ghazali wancan shi ma a Sibtu Ibn al-Jawzi mun faɗi wane ne shi, muka ce wannan Sibtu Ibn al-Jawzi malami ne na ahlus sunna. Ko da yake lokaci ba zai ba mu dama mu ce duk sanda muka faɗi mutum sai mun faɗi tarjamarsa ba, amma mutanenmu sun san wane ne al-Imamul Ghazali a duniya ta karatu.
An faɗi tarjamarsa ba.
In an ce al-Imamul Ghazali an san malami ne na makaranta ta ahlus sunna, ko ba haka ba ne?
Shakka babu.
Wanda a cikin wannan littafin, wannan mai wannan littafin Mir'atul Jinan ko wa Ibratul Yaqzan fi ma'rifati ma yu'tabaru min hawadith zaman, a cikin wannan littafi yana gaya mana cewa, yana gaya mana falala na falaloli na shi wannan bawan Allah. A cikin juzu'i na 3 na wannan littafin yana gaya mana a shafin, ga shafin nan bari mu buɗo shi, a shafi na 144 yana cewa faƙultu ƙultu wa fada'ilul imami hujjatul islam Abi Hamid al-Ghazali radiyallahu anhu aktharu min an tuhsar. Yana cewa falalolin wannan hujjatul islam din al-imam Abu Hamid al-Ghazali ya ce ya sun huce a ƙididdige su falalolinsa.
Wa ashharu min an tushhar. Tana da shaharar da ba buƙatar ka zo ka ce za ka sa ta shahara. A wannan mantiki ne ai ko?
Sosai.
Suka labudda an yakuna al-mu'arrifu a'rafu min al-mu'arrafi.
Haka.
In za ka nuna wane, to kai ka bayyana tukuna kafin ka nuna shi. In kai ba a bayyana kake ba, ta yaya za ka bayyana wani abu? Ko shine sai yake cewa, ya ce wa qad rawaina an shaykh al-faqih al-imam al-arif billahi rafi' al-maqami alladhi ishtaharat karamatuhu al-azima wa taradafat wa qala lish-shamsi yawman fa fi ko qifi fa waqafat hatta balaga al-manzil alladhi yuridu min makanin ba'id. Suna faɗin yana da karamomi, yana da karamomi. A taƙaice ba sai na fassara wannan gurin ba. A taƙaice shi wannan bawan Allah al-Imamul Ghazali malami ne na ahlus sunna wanda kuma ana ganin yana da girma, yana da daraja, yana da karamomi. Ko a nan gaba yake cewa nan abin da yake cewa a nan gurin wa Muhammad bin wa ala ayi halin da shi mutum ne wanda yake babban malami ne na makaranta ta ahlus sunna, wanda kuma ana ganin sa da falololi da karamomi waɗanda ba za su ƙididdigu ba.
Haka.
Malamai da nake faɗar wannan sun san waye al-Imamul Ghazali a duniya ta makaranta ta ahlus sunna. Al-Imamul Ghazali me yake faɗa a cikin ainihin wannan mas'ala ɗin, mas'alar ta hadithul gadir ɗin nan? Ya fahimci wannan hadisin? A cikin Sirrul Alamain wa Kashfu ma fi Darain lil Imami Abi Hamid al-Ghazali, a cikin wannan littafi a shafi na 23, kaji maganar da yake faɗa. Kaji maganar da yake faɗa.
Na'am.
A nan yake cewa asfaratil hujjatu wajhaha wa ajma'a al-jamahiru ala matnil hadithi min khutbatihi fi yawmi ghadi fi yawmi eid fi yawmi ghadir khummin bittifaq al-jami' fi yawmi ghadir khummin. Nan dugo ne ya faɗi daga kan idin yazhamu, kaga gadiri khummin ne, sai kamar an samu mushkila ta wajen tabi'i. A'a, idi gadiri khummin, ka gani, bittifaqil jami', ka gani ko yace a bisa ittifaqin kuwa, wa huwa yaqulu man kuntu maulahu, abinda yake cewa hujja ta buɗe ta bayyana kanta, asfarat azharat, hujja ta bayyana kanta. Wa ajma'al jamahiru, yace dukkan malamai sun ijma'i a bisa wannan matani na wannan hadisin na huɗuba a idin Ghadir Khumm, a bisa ittifaqin gaba ɗaya annabi yana cewa man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Qala Umar bakhin bakhin ya Abal Hasan laqad asbahta maulaya wa maula kulli mu'min wa maula laqad asbahta maulaya wa maula kulli maulan. Cewa shi il ka zama shugabana, ka zama shugaban kowa. Ka ji abin da ya ce na ce fa hadha taslimun, wannan sallamawa ne, miƙa wuya ne da cewa Ali shugaba. Waridan kuma yadda ne, wata hakimun da kuma cewa yanzu ka yadda Ali shine fa shugabanka, shine hakim a kanka. Hakkama yuhakkimu tahkiman, ko fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhakkimuka, wata hakim da cewa yanzu Khalifa Umar ya yadda Ali shine mai hukunci a kansa, shine shugaba a kansa. Ka gani? To kaga na ce iya nan zan karanta, sauran al'umma sun je su karanta sai su ga me ya faɗa. Malam Jamilu, ba zan yawa ƙarashen bayanin a taƙaice anan me yake cewa wannan matanin ya inganta, kowa ya sani, kuma ma'anarsa shine cewa Ali shine shugaba. Ya ce kuma suka mi Khalifa Umar ya ce masa ina taya ka murna, ina taya ka murna, yanzu kai ne shugabana, kai ne shugaban kowa. Ya ce bayan haka kuma shikenan ya yi bayaninsa. Na ce ba zan yi bayanin ba, ba a bakina ba, ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba? To na faɗi wannan. Sannan akwai wasu ma daga cikin malaman, ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum biyu ba, Wannan kuma duk waɗanda na faɗa yanzu fa ba na gama faɗa ba ne, zan faɗi iya ɗan ishara ne. Dama in ta ƙara ba mu dama za mu ƙara nuni. Wannan Kifayatu Talib fi manaqib Ali ibn Abi Talib wa yalihi al-bayan fi akhbar sahib az-zamani lil Imam al-Hafiz Abi Abdullah Muhammad ibn Yusuf ibn Muhammad al-Qurashi al-Kanji ash-Shafi, ko kuma al-Yanji kamar yadda yake da asalin abin nan din a Farisanci ko. Yace al-Maftul gashi nan. Ala ayi halin ba sai na wannan ba. Wannan littafi nasa ya kawo a cikin shafi na 166 yake cewa walau kuntu mustakhlifan ahadan lam yakun ahadun ahaqqa minka liqidamika fil islam wa qarabatika min rasulillah wa sihrika wa indaka Fatimatu sayyidatu nisa'il alamin wa qabla dhalika ma kana min bala'i Abi Talib iyaya hina nazala al-Qur'an wa ana ala ayi halin. Nan ya ɗauko je doguwar magana ne.
Wato yana faɗin falaloli ne da Amirul Muminin.
Yana faɗa ɗin Faran magana. A nan ƙarshe da ya zo yana magana cewa wa hadha hadithu, wannan hadisi na man kuntu maulahu, wa in dalla ala adami al-istikhlaf, lakin yake cewa wancan hadisin, in ka ce wani hadisi can da aka kawo, ko kuma in ce wannan hadisin ko kuma wancan hadisin da aka kawo cewa ai ana cewa annabi bai, saboda akwai hadisi da aka kawo aka ce dan Abdullahi Ibn Umar ya tsaya a gaban, mun karanta shi a baya in baka manta ba, cewa ba shi da lafiya, ko bayan an soke shi sai aka ce ba za ka sanya khalifa ba, ya ce ai idan ban sanya ba wanda ya fi ni ma, suka ce yana nufin annabi, shi ma bai sa ba.
Bai sa ba, eh, ƙwarai kuwa.
Ko sai ya ce, sai suka ce kuma in kuma na sanya khalifa to wanda ya fi ni, yana nufin khalifa Abubakar, ai ya sanya khalifa. To a ce idan irin wannan magana ta yi nuni akan cewa ba a sanya khalifa ba, sai ya ce kado a ci gaba da nuna mana littafin nan, ya ce lakinna haditha Ghadiri Khummin dalilun ala tauliya wa hiya al-istikhlaf. Amma in ka kawo maganganu irin waɗancan ka ce fa sun nuna fa suna nuni cewa annabi bai sanya khalifa ba, sai ce amma kuma in ka komo ka ɗauki hadisin Gadir Khum suna nuna cewa an samu tauliya. Me yake nufi da tauliya? Ce wa hiya al-istikhlaf, ai annabi ya sanya khalifa. Ya ce wa hadha al-hadithu a'ni haditha Ghadir Khummin nasikhun. Ya ce wannan hadisi na Gadir Khum ya sha nasikhun, ya shafe magana Umar, li'annahu kana fi akhir umrihi sallallahu alaihi wa sallama. Domin wannan fa hadisi na Gadir Khum da annabi ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu fa Aliyu maulahu ko fa hadha Aliyu maulahu, a ƙarshen rayuwarsa fa ya faɗa. In zaka kawo wani hadisi na manzon Allah ka ce a cikin wannan hadisin yana nuna cewa ba a yi annabi bai zai sanya khalifa ba ko bai sanya khalifa ba, sai ya ce to hadisin nan na Gadir Khum ko to ya shafe.
Bai naɗa kowa ba. Ya shafa wancan.
Ka gani? To bari in karanta hadisin da ya karanto a baya. Ko Yawwa.
Lalle kan magana za ta ƙara fitowa sosai.
Yawa suka cewa ƙala alal ahdath fi din, saboda bana son na karanto hadisin dogo ne, Malam Jamilu. Ƙarshe aka ce ya Rasulullah, ara'aita in arada lana amrun lam yubayyin Allah subhanahu fihi qur'anan. Suna cewa wai manzan Allah, suna cewa da manzan Allah, yanzu ya Rasul, ya manzan Allah, yanzu kana ganin a ra'aita shin in arada lana amrun, idan wani al'amari ya bujuro mana, lam yubayyin Allah subhanahu fihi qur'anan, wanda Allah ba ayar qur'ani a ciki, Allah bai bayyana mana shi ƙarar a cikin alqur'ani ba, walam tanussa fihi sunnatun minka, kuma babu wata sunna daga gare ka da ta nassanta ta ce ga hukuncin wannan abun. Ya zami? Ƙala, sai annabi ya ce taj'alunahu shura, sai ku sanya ku yi shawara bainal abidina ko aidina, ko tsakanin waɗanda suka zo suna neman wannan mas'ala ɗin ko kuma waɗanda ake koma gare su a shura. Wala taquduna bir ra'ayi, kada ku yi hukunci da ra'ayi Khasatan mas'ala in ta faru kada a yi hukunci da ra'ayi.
Hukunci da ra'ayi.
Sai suka ce kamar sannan sai suka ce ai annabi ya ce walau kuntu mustakhlifan ahadan, da zan sanya wani ya zama khalifa, lam yakun ahadun ahaqqa minka, ai da babu wani wanda zai ya fi cancanta kaman ka, ba wanda ya kai ka cancanta da khalifanci kai Ali, saboda mai liƙi da mika fil islam, ka riga kowa shiga musulunci, wa qarabatika min rasulillah, ka fi duk sahabbai kusanci da manzan Allah, wa sihirika, kai ne sirikin manzan Allah, wa indaka Fatimatu sayyidatu nisa'i al-mu'minin, ga ka kai ne miji a gurin, kai ne mijin Fadima, a gurin ka take, tana ƙarƙashin ka a matsayin matarka wacce ita ce shugabar matan mu'minai.
kamar ka,
Sai yake cewa to anan idan da za mu ce to wannan hadisin yana nuna annabi bai sanya khalifa ba, amma kuma da kuma zai sanya Ali ne, sai ce to in wancan bai ishe ka ba, to annabi wato in ka ɗauka annabin bai sanya ba, sai kuma annabi ya ce da zan sanya da Ali zan sa.
domin ku yana cewa da zai sa da ya saka.
Wannan da babu hadisin Gadirukum bai isa a ce bayan manzon Allah wannan ya zama alama za a ce a to ai annabi ya ce ai da zai sanya khalifa, ai da Ali zai sanya saboda kaza saboda kaza saboda kaza, wannan ba zai isa alama khafiya din ba kamar yadda suke ta.
Lallai dai kam.
Sai a ce to ai tun da dama annabi ya ce da zai sa da Ali zai sa, to sai ya ce in wancan hadisin bai ishe ka ba, bai nuni akan khalifanci ba cewa annabi ya sa khalifa, sai ce to wannan hadisin kuma ai bayan wancan ne, hadithul Ghadir bayan wannan lamarin ne, yanzu shine hadisin da yake a ƙarshen rayuwar manzon Allah. Annabi ya yi tauliya. Me ya tauliya? Ya ce wa hiya listikhlafu, ita ce sanya khalifa. Ka gani ko? Da ya ce duk wata uzuri da zaka kawo hadithul Gadir ya shafe wancan magana.
Dole ne.
Daman kuma idan annabi ya faɗa a ƙarshen rayuwarsa, sai kuma ka kawo ka ce ga wani a ƙarshen rayuwarsa ya ce ba a sanya ba, ya ce ba zai sanya ba, kaga wannan ma ba a maganarsa. Tunda annabi ya riga ya yi ko?
Ya riga ya yi.
Ka san wani lokacin ana mugalada sai a ce maka wai Gadir ko yaushe wai salafu ba su yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ga annabi ya ta sahabban su suka fara yi. Annabi ba shi ya tara mutane ne ya ce man kuntu maulahu ba, bai yi bikin ba, da aka zo aka ce wa Ali bakkin bakkin, ba bikin aka yi ba ne?
Kuma sahabban ya tara.
Ha, wani irin karatu ake yi?
Lallai dai kam.
Annabin ya yi, gashi a gaban sahabban an yi. Wannan kuma a su ci gaba suna yi, abu nawa aka yi aka daina yi, kuma abu nawa aka farar ba a yi, kuma aka ɗauke shi a musulunci.
Sannan kuma yanzu abu nawa ne ake wanda ba a yin ba a baya kuma an kafe a kansa.
Ba a yin ake kuma ake kansu. Za ka ji an ce muhadara a guri, ai da shi muka ga annabi ana aika saƙonni muhadara a guri kaza, muhadara a guri.
Ga musabaka ma ta Alƙur'ani.
Ai yanzu abin da kullum ma suke muhadara, muhadara, sai ka ji an ce muhadara raddi akan wani, muhadara raddi akan wani. Shi ma annabin haka yi, aka ringa haɗa muhadara muhadara irin wannan unwan. Kai astaghfirullah, abubuwan suna da yawa.
Da yawa sosan gaske.
Kaga wannan ashafi'i, wannan ba shafi'i ne.
Muna da ƙasa da minti 1.
To wannan shi ma bawan Allah.
To ina ganin ko mu dakata akan wannan gaba ɗin sosai insha Allah idan muka dawo sai a ci gaba.
To babu laifi. To ba laifi insha Allah.
To alhamdulillah masu kallon mu masu girma za ku ɗan dakace mu kasantuwar hutu da za mu je, in muka dawo za mu koma ga malam. To alhamdulillah masu kallon mu masu girma, mune muku barka, mune muku maraba da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, kuma kuna tare da mu a cikin wannan shiri na musamman Saƙon Gadir. Za mu koma ga malam domin mu ƙara amfana da bayanan da yake tattare da suna maganganun da malamai suke dangane da ma'anar waɗannan lafuzza na maula da waliyi da aula da waɗanda suka zo a cikin ainihin hadisin Gadir. Da fatan masu kallon namu masu girma suna tare da mu. Akramakallah, bismillah.
Na'am. To Malam Jamilu, wannan ma'ana da muka ce maula ɗin nan tana nuna cewa fa annabi ba yana nufin wata ma'ana ba ne, yana nufin cewa ya sanya shugaba khalifa, kamar yadda muka gama faɗa, mun ji magana Sibt ibn al-Jawzi, mun ji magana al-Allamatul Ghazali ko Hujjatul Islam al-Ghazali kamar yadda suke faɗa, haka ne ko?
Sabt ibn al-Jawzi ga al-Alamatul Ghazali, Al-Ghazali, haka.
Sai muka je magana ta mutum na uku a ciki, Alkanji a Shafi'i ko? Mun yi maganar wannan Alkanji a Shafi'i a cikin Kifayatul Talib fi Manaqib Ali ibn Abi Talib.
Yanzu mutum na huɗu da za mu faɗa, Almakarizi ko Almakrizi. Na ga wasu sun rubuta da fataha, wasu sun rubuta da kasra, amma sun ce gari ne a Ba'alabak, kaga a cikin Lubnan kenan.
Da kasara. Lebanon kenan, Eh.
Ko? Na'am. Ala ayi halin, suka ce wannan a cikin wannan littafi, a wannan littafi na wannan al-mawa'iz wal i'tibar bi dhikr al-khitat wal athar al-ma'rufa bil khitat al-maqriziyya ko maqriziyya, a cikin juz'i na biyu, ka gani ko? A cikin juz'i na biyu, a wannan shi ma a shafi na 117, ka gani a nan yana cewa wa qala ibn Zawlaq wa fi yawmi 18 min dhil hijjati sanata 362 wa 300 wa huwa yawmul gadir. Yana ba da labarin yadda aka ringa bikin Gadir. Ko tajma'u ko tajamma'a khalqun min ahli Misr. Kaga an aka ce tajamma'a, sun haɗu kenan. Ko Khalqun min ahli Misr wal maghariba wa man tabi'ahum lid-du'a'i.
Haka.
A ranar 18 ga watan Zulhijja a shekara ta 200 ko sanata 62, wa shekara ta 362, wanda ya daidai da ranar Gadir, 18 ga watan Zulhijja, ko an haɗu jama'a, mutane da yawa sun haɗu, ko daga mutanen Misir da mutanen yamma da kuma waɗanda suka bi su da addu'a, li'annahu yawmu idin, domin shi wannan ita wannan rana ta Gadir ai ranar idi ce. Saboda me? Li'anna Rasulallah sallallahu alaihi wa sallama ahida ila amiril mu'minina Ali ibn Abi Talib fihi, ko kaga nan ma ba'un ta faɗi, Ali ibn Abi Talib, ba'un ta faɗi.
Ba'un ta faɗi ƙwarai.
Wastakhlafahu, ana samun wannan a tab'i, bugu ko.
Sosai. Sosai, gashi nan dai tunda Abi Talib ko ya san ai ma'ruf ne sunan haka yake.
Yawwa. Yake cewa saboda li'annahu yawmu idin, saboda me yasa mutane suka taru a wannan rana suka yi biki, suka yi idi? Sai ya ce li'annahu yawmu idin, saboda ai ranar Gadir ran idi ce. Me yasa? Li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ahida ila amiril mu'minina, ya yi alkawari ko kuma ya sanya alkawarin khalifanci ga Ali, Ali ibn Abi Talib fihi A wannan ranar, wastakhlafahu, ya sanya shi halifa.
Ɗan Abu Talib. Na'am.
Ka ji wannan magana ko?
Sosai.
Mu kaɗai muka faɗi wannan maganar? Ba mu kaɗai muka faɗa ba. Ka gani ko? Wannan kenan a shi wannan bawan Allah na Almakarizi ko Makarizi. Idan muka tafi Malam Jamilu, ba shi kaɗai ba ne, akwai matsalib su'al ko?
Na'am.
Na.
Da za a ɗauke mana wannan ɗin da zai fi, sai ya zama mana to ya nuno.
Yawwa, shi ne ɗin nake cewa Nan ta'arifin wane ne shi wannan Almakarizi ɗin ne, ko kuma yanzu za mu je matsalibu su'al. A cikin wannan matsalibu su'al, shi ma ba shafi'an mutum ne, ba shi'a ba ne, shi ma akwai tarjamarsa.
Shi ma
Ba na ce idan na ce zan tsaya sai na ta faɗan tarjamarsa wane ne, abin zai ƙara ɗaukan mana.
Za a yi ta bayanin tarjama. Kawai illa ka dai Ɗan ahlus sunna ne wanda yake musun haka kuma sai ya kawo dalilinsa.
Yawa, mazhabarsa ba shafi'e ne. Ga ba shafi'e ne, ga shi nan a nuna mana matsalibus su'ul sa'ul, matsalibus sa'ul fi manaqib alir rasul, matsalibus sa'ul fi manaqib alir rasul. Ka gani wane ne wannan mutumin? Ash-Shafi'i, ba shafi'i ne, Abi Muhammad ibn al-Hasan al-Qarashi ko al-Qurashi al-Adawi.
Sosai.
Ƙarshe dai ash-Shafi'i ba shafi'i ne. A shekara ta 652 yayi wafati.
Sosai. Haka ne.
Sanda ya wafati ba a haifi Ibnu Taymiyya ba.
Ƙarni na bakwai kenan ko?
Ba a haifi Ibnu Taymiyya ba sanda yayi wafati ya bar duniya.
Haka ne.
Kaga ba wai sabuwar fahimta ba ce ta yanzu yanzu, waɗancan ma da muka faffaɗa a baya ai shekaru ne a baya.
Haka yake.
Ka gani Yawwa, barakallah.
Sun gabaci su kuma wannan.
A wannan littafi nasa shi ma kaga ba shafi'i ne ko? Tunda shi kansa al-Imamu Shafi'i din da ya faɗa ahlul bait sai da aka ce masa rafidi ne, ko ba haka ba ne?
Bai tsira ba.
Yake ce anan yana cewa, nan yake cewa bayan ya kawo abin nan.
Yace wa in kanat waridatan li hadhihi al-ma'ani, Wa idza kanat waridatan li hadhihi al-ma'ani fa'ala ayyiha humilat.
Kamar idza kanat ne.
Ya jero wancan maganganun da muka faɗa a ce ai maula da ma'anar wane da ma'anar nasir da ma'anar kaza da ma'anar kaza. Sai ce to yanzu in muka zo kan man kuntu maulahu fa aliyun maulahu ko kuma fa hadha aliyun maulahu, a wace ma'ana za mu ɗauke ta mu fassara? Ko imma ala kaunihi aula kama zahabat ilaihi ta'ifatun, ko dai mu fassara maula ɗin nan da ma'ana aula kamar yadda wasu ɗa'ifa ɗin suka tafi, aw ala kaunihi nasiran kama dhahaba ilaihi qaumun akharuna, ko mu fassara shi da nasir mataimaki kamar yadda wasu ko suka fassara wasu mutanen, aw ala kaunihi usbatan, ko kuma mu fassara shi da cewa usba shine jama'ar da take kewaye da mutum, ko aw ala kaunihi warithan, aw ala kaunihi sadiqan ko hamiman, fa yakunu ma'ana alhadith man kuntu aula bihi wa nasirihi aw warithihi wa usbatihi ko aw hamimihi aw sadiqihi fa inna aliyan minhu kadhalik.
Wasu mutanen ba.
وهذا صريح في تخصيصه صلى الله عليه وآله وسلم لعلي عليه السلام بهذه المنقبة العلية، وجعله لغيره كنفسه بالنسبة إلى من دخلت عليهم كلمة من التي للعموم بما لم يجعله لغيره. Abin da yake so ya ce shine waɗannan ma'anoni in ka ɗauke su, kamar anan za ka fahimci cewa ba za ka ɗau kalma ɗaya ba a cikin waɗanda suka dace su zama ka ɗora ta a kai ka kore wata. Kalmomin da suka dace in ka ce Nasir ka fasara ta da Nasir, to ba za ka kore kuma shugaba ba. Ko sai ce to sai ka fassara Ali shine duk wanda na kasance, ka gani, duk wanda na kasance mai taimako gare shi ko magajinsa ko kaza ɗinsa ko abokinsa ko waye, to Ali haka ne.
ko abokinsa
Ya ce wannan kuma abin di ya kewaye Ali kaɗai aka sawa wannan, babu wani mai wannan. Domin annabi ya sanya Ali shine nafsu ɗinsa, yanda aka ce faƙul ta'alu faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum, ce shine nafsu ɗin manzon Allah da faɗin Allah a fassarar da manzon Allah ya shi isa yake cewa ka gani ya ci gaba yake wal yu'lam anna hadha al-haditha huwa min asrari qawlihi fi ayati al-mubahala faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna.
wa abna'akum
Ka gani ko yake cewa in ma baka gane ba, yace wannan annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim ɗin nan, to yanzu da yace man kuntu maulahu, idan baka gane maulahu ɗin ba, to aula ɗin nan da Allah ya ce wa annabi, to Ali ne aula, saboda yanzu ayatul mubahala tana fassara maka wannan, ita ce sirrin wannan abun. Shi nafsu ɗin manzon Allah ne, duk matsayin da manzon Allah yake da shi akan ka Ali yana da shi banda annabta.
Kasantuwar annabi shine khatamul nabiyyin.
Ka gani ko? Wannan shine. Bari ka ji anan Malam Jamilu abin da yake cewa, bari ka ji kaka da kan aji ya ci gaba da cewa kaga nan barin karan wal muradu nafsu aliyin ala ma taqaddama, ai wa anfusana ai wa anfusakum ai nafsu Ali, fa inna Allah ta'ala jalla wa ala A nuna mana wannan littafin.
A haska mana.
Lamma qarana baina nafsi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa baina nafsi aliyin wa jama'ahuma bi dhamirin mudafin ila rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, athbata rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li nafsi aliyin alaihi salam bi hadha alhadith ma huwa thabitun li nafsihi ala almu'minina umuman. Yace da wannan hadisi na man kuntu maulahu, annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tabbatar wa da al'umma cewa abin da ke ga manzon Allah akan mu'minai to yana ga Ali akan mu'minai. Haƙƙin ɗa'a na manzon Allah da ke akan mu'minai, to wannan haƙƙin yanzu ya danga ya jibinta wa Ali. Haƙƙin jagoranci na manzon Allah da yake akan mu'minai yanzu manzon Allah ya jibinta wa Ali. Shine mene? Shine aulabil mu'minina, annabi shine Aula bil mu'minina, to Ali ma aula bil mu'minina ne. Wa nasirul mu'minina, Ali shine mai annabi mai taimakon mu'mine ne, Ali ma mai taimakon mu'mine ne.
Nasirul mu'minin
Wa sayyidul mu'minina, manzon Allah shugaban mu'mine ne, Ali ma shugaban mu'mine ne.
wa sayyidul
Wa kullu ma'anan amkana ithbatuhu mimma dalla alaihi lafzul maula li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama faqad ja'alahu li aliyin alaihi salam.
kullum.
Ya ce duk wani lafazi mai kyau wanda za ka iya, wato ba za ka zo ka ce kawai a tana nufin masoyi, to sauran kuma ma'anonin kai fatali da su da wani dalili?
Wallahi abin mamaki.
Wato yanzu idan ka zo ka ce shi kenan yanzu lafazin nan kawai baya nufi sai masoyi, to kana da buƙatar ka kafa dalili.
Shakka babu.
Shi isa ya ce duk wannan ma'ana in tana da ma'anan mataimaki, masoyi, maka shugaba, waye, to duk waɗannan ma'anonin ka haɗa su, annabi haka su yake nufi. Ka gani ko?
Ƙwarai.
Shine sai yake cewa hadhihi martabatun samiya wa manzilatun samiqa wa darajatun aliyya wa makanatun rafi'a khassahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama biha duna ghairihi, falihadha sara dhalika al-yawmu yawma idin wa mawsimin wa mawsimi sururin li awliya'i. Yace duk wannan wata martaba ce mai girma, wani matsayi ne mai girma. Haka duk wannan sami ka aliya aliya duk mu da Hausa haka za mu fassara su ko ba haka bane?
Eh, duk daraja ce, ɗaukaka ce.
Wata daraja ce maɗaukakiya, wani matsayi ne mai girma wanda manzon Allah ya keɓance Ali da shi, wanda duk sahabban manzon Allah, duk al'ummar manzon Allah ka faɗa babu wani wanda yake da wannan matsayin sai Ali.
Maɗaukakiya, rafi'a ma
Da akwai laukana labana, da mun ji manzon Allah ya faɗa.
Shakka babu.
Ya ce ban da wani Ali. Fali haka, saboda haka sara zalikal yau, wannan rana ta zama wata rana, yawma gadi, yawma idin, ranar gadir ta zama ranar idi, wa mausimi sururin li awliya'i, ya zama biki na farin ciki amma ga waliyan manzan Allah, ga waliyan Allah. Kaga wannan fahimtar wannan bawan Allah din kenan ko?
Yawma eid wa mawsima surur.
Kaga
Allahu akbar.
yawma idin wa mawsima surur ko?
Allahu akbar.
فلهذا صار ذلك اليوم يوم عيد كو وموسم سرور، أي ويوم سرور ويوم موسم سرور ko kuma ce wa mawsim yawma idin ya zama me sara yawma idin kuma sara mawsima sururin, in haka muka karanta abin
Allahu akbar. Sururin. Eh, aka ɗauka ataf ne ba.
ko ka gani ko li awliya'i.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kaga muna ga ma
Kuma ash-shafi'i ne shi, wato wa shafi'i ne.
ba shafi'i, muna gaya mutane ne magana da malamai suka faɗa.
Duk da abin ya burge ni sosai aka makalla, na ga yana ta kawo in ya kawo Amirul Mu'minin zai sa alaihi salam. To wasu kuma za su iya amfani da wannan damar su ce ai wannan dai da gani shi'a salatin shi kuma akwai Ahlul Baiti a ciki.
To ai wasu ai kana to ai Malam Jamilu, watakila tunda mun faɗi wannan babban magana daga gare shi, ya kamata mu faɗi wane ne shi.
Na'am.
Ko ba haka ba ne? A nuna mana Siyaru a Alamin Nubala'i na Az-Zahabi. A gurin Az-Zahabi wane ne wannan bawan Allah? Ko a cikin Aljuzu'u Thalith wal 20 a ciki yana gaya mana a cikin tarjama ta a shafi na 293, tarjamar wannan mun Ibn Talha yace al-allamatul awhadu Kamaluddin Abu Salim Muhammad ibn Talha ibn Muhammad ibn Hasan al-Qurashi al-Adawi an-Nasibi ash-Shafi'i. A gurin Zahabi wannan mutumin dan shi'a ne? Ba Shafi'i ne.
Ina
Ko ba haka ba ne?
kuma al'allama ne a wajen shi.
Allama ne, ba babban malami ne, ba Shafi'i ne, dan mazhaba ce ta ahli sunna.
Al'allama al'auhad ma. Allama ɗin ma ba wai kawai an tsaya.
Sai dai idan aqidar mutum aqidar nan ce ta kafirta duk mazhabobi, in dai ba wannan aqidar taka ba to kowa kafiri ne. Ce a ai ba Shafi'i ne, to shikenan sai ya shafa mar, an taya masa kaulasan ko ya an taya masa shin mai ruwa, ko ya ce masa kafiri ko mushri, ko ya ce masa dan bid'a.
Amma idan aƙidar mutum cewa a aƙida ce ta akwai mazhabobi, akwai shafi'iyya, akwai hambaliya, akwai hanafiya, akwai malikiya, dukkansu mazhabobi ne na addini, akwai wasu su, idan aƙidar mutum irin wannan ce, to zai bani abin da muke faɗa.
Cewa dukkan wanda ya addinantu da wannan ɓangaren shi ma zai duk suna cikin rumfa ta musulunci.
Yawwa, malamai ne na addini na ahlus sunna. Sai dai idan wanda suka zo suka ce yawwa, sai dai idan wanda suka zo suka ce a shafi'iyyan nan kafirai ne, malikiyan nan kafirai ne, shi'a kafirai ne, ko suka kafirta kowa, to wannan kuma sai mu ce wannan babin su daban, su takfiriyun ne, masu kafirta kowa ne ko masu bid'antar da kowa ne. Ka gani?
Su sun zama shaz a cikin al'umma, sun fita daban.
Ka gani? To saboda haka wannan kaga abin da muka faɗa a nan ta wannan janibin ko, saboda haka wannan iya ko a iya nan muka tsaya mun ji cewa ashe abin ba wai kawai ya tsaya cikin, ba sai an nuna mana wannan littafin ba. Ina neman wata nukuta ne in nuna ta, ba sai an nuna mana wannan littafin ba.
Ana iya ɗauke wannan littafi ɗin.
Yawwa, ka gani? Ko a nan muka tsaya, Malam Jamilu, an fahimci abin da muke nufi.
Sosan gaske.
Ina ganin a ɗauke mana wannan littafin, ba sai an nuna mana shi ba. Yawwa, idan muka tafi, Malam Jamilu, kaga yanzu mun nuna wannan bawan Allah ko?
Haka ne.
Mun faɗi ga abin da ya faɗa, sai muka ce to babu laifi mu faɗi tarjamarsa. To akwai kuma magana da muke faɗa, shine tafa duk waɗannan maganganun da muke an gani tsakani da Allah, duk mutumin da kuma da yawa malaman nan idan suka faɗi magana, ai mun ji ba mutum ɗaya ba, sai ya ce wannan shine ra'ayin malam wane ma ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Mun ji da suke faɗa suna faɗan ba wai ra'ayinsu ne kaɗai ba, akwai malaman da suke da wannan ra'ayin ko?
Da suke da wannan ra'ayi ɗin.
To shi isa da'awa ce, idan ka ce wannan da'awa ce ga kowa da kowa, idan ka ce hadisin Gadir maula tana nufin masoyi, to kai kake da buƙatar sai ka kafa dalili. In ku ba haka ba, mu ji magana ta wannan bawan Allah wanda muka gama karantawa yanzu ɗinnan, cewa ai yana nufin wannan ba shafi'e ɗin ko, yana nufin cewa ai duk ma'anar da ta inganta duk sai ka haɗe su ka ɗora wa manzon Allah yana da su a kanka, to Ali ma yana da su. Haka ne ko? A ciki akwai cewa shine khalifan manzon Allah,
Kuma shi ne yake ba da wannan ma'ana lokacin da Annabi ya ce man kuntu maulahu, ya ce fa'aliyun maulahu.
kuma shine ma zai huta.
Ai kaga ai kusan ba a bar komai ba a nan gurin, ba a bar komai ba.
Akwai waɗanda suka yi ishkali, Malam Jamilu, sai suka ce ai ba zai yiwu a ɗauki a ma'anar maula ba, ba zai yiwu ya zama cewa ita maula tana da ma'anar khalifa ba, tana da ma'anar cewa annabi ya sanya khalifanci, sai dai idan an fassara ita maula ɗin nan a ce tana da ma'anar wali. Ya ce idan kwa ma'ana ba ta da ma'ana, idan kwa maula ba ta da ma'anar wali, sai yake cewa to kwata-kwata ba zai yiwu a fassara ta. Ma'ana yanzu shi ya yarda in dai maula tana da ma'anar wali, to shi kenan za a iya cewa eh tana da ma'anar shugaba, annabi yana nufin ya naɗa khalifanci. To shine sai mu ce mala akwai littattafai da dama, wata da'awa ce yanzu zan faɗa.
Na'am.
Kaga wannan kalmar ta waliya, wilaya ko imama, maula, waɗannan kalmomin bayan annabi ya tafi da su khalifa Abubakar ya yi amfani wajen naɗi, da su khalifa Umar ya yi amfani, kuma da su aka ringa amfani. Wannan dai kalmar da manzan Allah ya yi akan Ali aka ba ta wata fassara, amma daga bayan manzan Allah kuma da itan ake amfani wajen naɗi.
Kuma da ma'anar da khalifancin.
Da ma'anar da muka ce manzan Allah ita yake nufi, da ma'anar an sanya muku ko khalifa ko gwamna, da ita ake nufi, da ita ake amfani. Ina so na ce maka wannan lafazi na appointment, na naɗi a wannan lokacin, ko wannan kalmar waliya ɗin, ko in zan faɗi a ce wullitu, wullitu mabniun lil majhul, an sanya ni waliyi, khalifa, shugaba a kanku. Waliya ya zama khalifa, ya zama shugaba, da haka suke amfani.
Wato kenan dai a Larabci babu wata kalma da tafi wannan cancanta.
Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi amfani da lafazi ƙarara wanda in za a naɗa da shi ake da wani lafazin ya faɗa daban, sai a ce ya kamata, sai a ce wani abin yake nufi. Amma shi a gabar Imamu Ali sai aka ce a'a, baya nufin masoyi kaza kaza kaza. Amma daga baya kuma da ake ta amfani da ita, ba mu ga tawili akan waɗannan abubuwan ba. Malam, da'awar ita ce maula tana da ma'anar wali. Zan nuna littafi guda biyu ko saboda ina son na rufe na tsallaka.
Allah sa lokacin
Ka gani ko? A wannan littafi Ma'anil Qur'an Al-Karim lil Allama Abi Ja'far An-Nahas al-mutawaffa sanat 338. Wannan shekara ta 300 a ƙarni na huɗu.
38, ƙarni na huɗu.
Ka gani ko? Kafin Ibn Taymiyya da nawa? Da kusan shekaru 300.
Ƙwarai kuwa.
Ko kafin waɗannan da suke ta surutan nan da kusan shekaru 300 suka zo da suka fassara wannan a cikin wannan littafi na 155, wannan aya da Allah yake cewa qala jalla wa azza wa in tawallaw fa'lamu anna Allaha maulakum ni'mal maula wa ni'man nasir.
Nasir.
Anan me nake so na ce? Ni ina so in ce ba a nan aya, ina so in ce ita maula tana zuwa da ma'anar wali. Da ya tashi fassara sai ya ce wa in adu ilal kufri wa adawatikum fa'lamu anna Allaha maulakum ay waliyukum wa nasirukum. Ay waliyukum, maula bi ma'ana wali. Haka ne malam? Maula a nan bi ma'ana me?
Wali.
Tana da ma'anar wali, ay waliyukum. Abinda ake nufi da maula ɗin ay waliyukum. Ka ji wannan littafi ko?
Na'am.
Idan muka je littafi na gaba, shi ma ana iya ɗauke mana don mu samu mu nuna ɗaya littafin shi ma, sakamakon lokaci an ce ya ƙure mana. An muka zo nan gurin za mu nuna wannan littafin shi ma, a wannan albayan. Albayan ɗin nan fi i'rabi, yawa, na'am, a nuna mana shi ma wannan littafin.
Yawa, haska mana wannan littafin.
Albayanu fi gharibi i'rabi alquran aljuz'u athani ko? Wannan na ta'alif Abul Barakat ibn al-Anbari ko? Shi ma wannan bawan Allah a cikin wannan littafi za mu ga ƙauluhu cewa wannan a cikin shafi na 421 ya ce ma'awakumun naru hiya maulakum. Ya ce maulakum fihi wajhani, akwai fuska guda biyu. Fuska ta farko, ahaduhuma an yakuna maulakum masdaran mudafan ila al-maf'ul wa ma'anahu talikum wa tamassukum ko wa tamussukum. والثاني أن يكون معناه أولى بكم. وأنكر بعضهم هذا الوجه، wasu kuma sun yi inkarin wannan waje, wannan fuska ɗin ko?
Cewa aulakum.
Yawwa, akan cewa annahu la yu'rafu al-maula bi ma'ana al-maula, bi ma'ana al-aula, ba bi ma'ana al-wali ba. Ka gani? Ka fahimci abin da nake faɗa? Nan da yake cewa hiya kaga nan ba ma'anar aula ne, ba ma'anar wali aka yi inkari ba, da ma'anar maula, da ma'anar aula, afwan.
Aula.
Da ma'anar aula. Ka gani ko? Daga an ya kuna ma'anahu aula bikum. Ka gani? Saboda haka nan da ya ce an ya kuna wannan, afwan, an ahaduma an ya kuna maulakum masdaran ila al-maf'ul ko?
Maulakum
Nan sai ya ce wa thani an yakuna ma'anahu aula bikum, cewa ai ita ce tafi cancanta da ku. Ko? To nan akwai minti nawa ya rage mana?
Muna da kamar minti 1 haka.
Saboda ban gama shi wannan din, ban gama ainihin fito da wannan Bayanin ba a nan, saboda akwai guri guda huɗu Da ya jejjero a cikin wannan.
Bayanin ba. da ya jejjero.
Amma ala da a ɗauke mana wannan littafin.
Ɗauke Wannan littafin malam zai nuna.
Yawwa. Akwai gurare guda uku ko huɗu da ya jejjero waɗannan, sai ya zama na in Allah ya so ya kai mu a shiri na gaba za mu ɗora daga ita wannan nukuta ɗin. Yawwa, za mu ɗora daga kanta. Abinda za mu faɗa a nan gaba da izinin Allah, kowa ya ji. Na maimaita wannan kalmar ta waliya, wullitu, maula, wali, ita ce dai ake amfani da ita wajen naɗi.
Kuma da ita aka yi amfani da ita wajen naɗi ɗin a bayan manzon Allah.
Naɗin kuma na jagoranci, na shugabanci, Na khalifanci.
Naɗin kuma na khalifancin. Haka suka faɗa.
Shi
Insha Allah malam shiri na gaba za mu yi bayanin nan.
To shi kenan, insha Allah ba komai. To Allah nuna mana lokaci ɗin.
Amin da annabi.
A masu kallon masu girma, za ku ɗan dakace mu kasantar hutu da zamu je, amma da mun dawo lokacin naku. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, mune muku barka da dawowa. Kuma kamar da yadda aka sani, lokacin yanzu naku ne, don haka muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri ɗin, ko da ta kiran mu kai tsaye ko kuma ta turo mana sako ta hanyar ainihin lamba WhatsApp. To ga dukkan alamu ainihin akwai saƙonni a gabana. Wannan bawan Allah yake cewa salamu alwilaya, muna muku fatan alheri. To sai dai bai rubuta suna ba. Akwai wani bawan Allah, assalamu alaikum ya masoyan Annabi Muhammad, yau ma Suleiman Daura ne ke fatan ke tafa da sabon. To kamar ya yi mawaƙi ne haka, ya yi waƙa, don haka muna godiya sosan gaske da wannan saƙon naku. Akwai kuma Malam Sambo Abubakar yake cewa yake yin sallama. To muna muku sallama, muna godiya sosan gaske. Akwai Malam Aminu Usman daga Sokoto ke cewa salam alwilaya, gaisuwa da fatan alkhairi, ina gaida malam. To ikon Allah, yana so ya ce yana gaishe da Malam Ibrahim, sai ya sa Malam Mustapha. To assalamu alaikum wa rahmatullah. To masha Allah, mune muku maraba. Na'am, na'am, ikon Allah. To subhanallah, ga dukkan alamu ya bar ainihin sautin talabijin din yana ta ainihin dawo mana. Ya kamata ne idan an kira waya sai a rage sautin talabijin ko ma a kashe sautin gaba ɗaya, sai a ji mu a waya maimakon a ji mu ta TV kenan. Malam da ya turo saƙo, Malam Aminu Usman, yake cewa da kai mai gabatarwa, Allah saka da alkhairi bi haƙƙi Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, daga Aminu Usman Sokoto. To Malam Aminu, muna godiya sosan gaske da saƙonku. Akwai Malam Baban Abdullahi Lafiya, shi ma yake cewa assalamu alaikum, ina gaida mai gabatarwa da malam. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, ko za a rage sautin talabijin?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Muna fatan za a rage sautin talabijin, a rage volume. To ga dukkan alamu kamar mun rasa ainihin bakon namu, da fatan za a sake nema. Ainihin saƙon da nake karantawa na Malam Baban Abdullahi Lafiya yake cewa yana gaishe da mai gabatarwa, kuma sannan yau fa hujjoji sun fito, sai dai ka ƙi bi ko kuma ka bi son zuciya. Allah ya kare mu, ya ƙara mana son Idil Gadir. To muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Kana kala ina gaba in dawo gare ku, akwai da dama da suka turo sallama.
Na.
La ya dai sallama suka tuturo, suna cewa salam, assalamu alaikum da sauransu.
To babu laifi.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Jamilu, kaga ina cikin nuna wannan littafi, sai ya zamanto abin, to yanzu ina ga kamar na daidaita abin.
Na'am.
Yauwa, saboda haka kaga yanzu muna iya tafiya, sai in ƙarasa bayaninsa cewa wannan ita kalma da'awar ita ce ita maula ɗinnan, kamar da wasu suka yi ƙoƙarin su nuna mana cewa ai ita wali tana da ma'anar, ita ce take da ma'anar shugaba ko, amma maula ba za ta ba ku wannan ma'ana ba. Muka ce a'a, idan muka duba yadda malamai suka ringa fassara inda maula ta zo a cikin Alƙur'ani, sai mu ga ana yin amfani, suna fassara ta da ma'anar wali a gurare daban-daban.
Na'am.
Muna nuna wannan littafin Ma'anil Qur'anil Karim na al-Imam Abi Ja'far An-Nahas, wanda ya wafati a shekara ta 338 ko kaga mun nuna nan yake cewa ita wannan ma'anar tana zuwa da fuska guda biyu ko. To anan sai ya ce tana zuwa da fuska guda biyu. Idan muka tafi cikin dai wannan littafin, A juzu'i na saboda yana da juzu'o'i a wanda yake gurinmu.
Na'am. To yanzu haka muna da baƙo akramakallah.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Fatan kuna lafiya, kuna cikin aminci.
Yawwa, lafiya kalau, alhamdulillah.
Ina taya mu barka da wannan lokaci
Masha Allah.
Na'am.
da wannan rana mai albarka ta ana fatan alkhairi ga kowa sauran musulmi gaba ɗaya.
Na'am.
To masha Allah.
Amin.
Daga Musa Abubakar da ke garin Bako insha Allah.
To madalla, na'am, muna godiya, bismillah. To ga dukkan alamu ainihin ya isar da saƙon nashi, muna godiya sosan gaske. Allah ya saka da alheri. Sai dai mun ɗan so mu samu ƴar tangarɗa, ba mu ji shi sosai ba.
Ba mu ji abin da ya ce ba, kamar ya yi godiya ne dai kawai ko?
Abin da yake faɗa ba sosai. Eh, ya yi godiya da sauransu kuma ya faɗi suna, amma dai magana bata fito da kyau ba, kiliya ba.
Haka ne.
Na'am, akramakallah, to kuna cikin ƙoƙarin yi mana bayani.
Yauwa, muna cewa ita wannan kalma maula ɗin nan ta suke amfani da ita da ma'anar wali ko? Sannan kuma ita dai wannan kalmar ta maula ko waliya, fi'ilinta aka ce waliya yali wilayatan ko walayatan, ai haka ake amfani ko?
Haka ne.
Mabani lil majhul ɗinsa a ce wullitu, ko an sanya ni shugaba a kanku, ko an sanya ni wali a kanku, shugaba a kanku. Muka ce da ita ake amfani haka wajen naɗi.
Wajen naɗi.
Haka ne, ita ce da'awar. A ina hakan ta faru? Kaga za mu koma mu duba littattafai yadda suka yi wannan bayani ɗin, littattafai na ahalus sunnati ko?
Na'am.
Na'am. Bari na buɗo wannan littafi sai ya zamanto na'am. Na'am. To idan muka duba muka ga lafazin.
To yanzu haka kuma muna da baƙo.
Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum wa rahmatullah.
Mune muku barka.
Kira nake, barka ka da malam. Ni ne Malam Abbas a Ghana nake kira.
Yawwa.
To masha Allah.
To Malam Abbas daga Ghana, muna muku maraba. Bismillah Malam Abbas.
To lalle dai malam kai bayani gwargwado, kuma gaskiya dai ta fito fili, don ban ga wani malamin ko wani da zai zo ya karyata abin da kake faɗan gaba, kuma ka gwada hujja kuma. To in dai yanzu dai astagfirullah ni ba son hukumin ba ne. Sai ga fili ya bayyana, sai ka zo gaba da gaba kai ma hujjanka. To ko ni ga da ba ma malami ba ma, na ga kamar na gamsu ƙwarai sosai
Mm.
To alhamdulillah.
wallahi, don shi Allah ya kara muku hikima.
Amin.
Amin da
Ubangijin Allah ya kara muku hasken ilimi. Malam Ibrahim, Allah ya saka alkhairi.
amin da annabi. Ilahi amin.
Ubangijin Allah muna fahimta ƙwarai, da an hana mu sauraron ku, amma wallahi alhamdulillah ashe ba su son mu ga gaskiya ne.
To alhamdulillah. Allahu akbar. To
To ba laifi, to mun gode Ubangijin Allah, sauran da suka rage su kuma Ubangijin Allah ya shirya da su.
Eh, Allahu akbar.
amin da annabi da iyalansa.
Amin.
Amma kun ga zaman kun ga ku sani ku sadantance ba tashin da za ku tashi nan ba ku kama wani goga ciki ba. Ba ku sani ba. Suna daki lungun ɗakin suna sauraron ku, suna jin hujjojinku. Kan ku tashi nan duka koyaushe da haka kuka kama mu ɗaya ɗaya har muka shigo.
Ikon Allah.
Don shi ku sa mu cikin addu'a don Allah.
Subhanallah. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. To masha Allah.
Malam ce da haka muka kama su.
To
To muna tare da wani baƙo ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko za a rage sautin talabijin?
Hello?
Assalamu alaikum.
Hello?
Na muna jin ka.
Assalamu alaikum. Alwalaya ne?
Eh, alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah.
Malamai sannun ku da warhaka.
Yawwa, da fata an tashi lafiya.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Da fatan Allah shi taimaka.
Amin.
Dangane da ƙoƙarin da kuke na tabbatar da kalamar wilaya cewa ana suna ƙoƙarin na menene ana matsayin jagora ne ko shugaba ko abin wasu
Hadisin batun hadisin Gadir cewa annabi ya riga ya naɗa shi a matsayin shine khalifansa a bayansa. Haka.
To kuma an ƙoƙarin mai da shi ma ana ta yaɗawa cewa ai ma'anan masoyi ne. To shi wa'innan da suka yi magana akan ma'anan masoyi ne maganan halifa ne na manzo mai tsaya da aminci da iyalansa ba.
Eh.
Shin suna da wani dalili ne ko wani ƙara'ina a cikin maganan annabi wanda ke tabbatar da abin da suke faɗa, ko dai san rai ne? Saboda in kuka kamar yadda kuka dinga kawo a littafan lugga, a lugance ma ba wai a ma'ana ba, yana da wannan ma'ana din na jagoranci, shugaba mai kula, duk wa'innan abubuwan dai, mudir da sultan, duk wani wasu abubuwa da ya shafi wannan menene gudanar da al'amari bayan annabi ko kuma bayan wani wanda ya gabata.
Eh.
To shin su akwai wani abin da suka dogara ne akan shi na suka taƙai
Wanda wani a matsayin hujja da za su iya kafa cewa lalle ba waccan ake nufi ma'anar ake nufi ba, wannan ake nufi wanda suke.
yau wannan ma'anan kawai ake nufi ga shi annabi kawai yake nufi akan shi Imami Ali, ko dai kawai haka ne kawai suka ta faɗa magana akan iska ba tare da wani dalili ba?
Eh, tambayar ta fito fili sosai.
Kamar tambaya na biyu, so kuma idan haka ne, me yasa shi kanshi wannan kalma din na masoyi, a shi Ibn Taymiyya yake cewa mafi yawan sahabbai makiyan Ali ne? Shi ma to a nan kuma shi ma in hakan ne, me yasa su su tabbaka shi wannan kalma na soyayyan ba, sun kuma suna gaba da shi? To yanzu shi kuma akan haka me za su ce ma annabi in ma sun ɗauka a makan masoyi ne? Da fatan za a tashi lafiya, Allah ya sa dace.
Eh. Muna godiya sosan gaske da wannan tambayoyi masu muhimmanci sosai.
Na'am.
Allah ya saka da alheri, mun gode. To madalla. To akramakallah, kun ji tambayoyin shi guda biyu.
To.
Ta farko cewa waɗanda suka nuna cewa ma'anar ta taƙaita ne akan masoyi suna da dalilai, hujjoji akan haka. Me ya sanya kuma Ibn Taymiyyah ya yi isbat ko ya tabbatar cewa sahabbai sun ƙi shi?
Haka ne.
Kenan su sahabban ba su ɗabbaka in ma an tafi akan soyayyar ce Allah annabi ya umarce su akan su so Ali. To kuma gashi Ibn Taymiyyah ya ce da yawan su ba su so shi ba.
To ita wannan ba dan kada na ja akalar bahasin in ba shi wani mawdu'i daban ba, da na nuna littafin ita wannan magana ta Ibnu Taymiya na cewa ai sahabbai suna kin Alin. To amma kamar yadda na yi shimfiɗar da na yi, na ce ni fa yanzu ba ina so in zo in ce waɗancan ku ‘yan wuta ne, ku kaza, ni ba na ce ba haka nake so ne ba, ku ni abin da na ce so nake in ce mu yanzu wannan fahimtar ita ce fahimtar mu a addini, cewa annabi ya sanya khalifa kuma maula ɗin nan tana nufin khalifa.
Ku ɓatattu ne.
Ita ce fahimtar mabiya makaranta ta Ahlul Baiti, kuma ita ce fahimtar da yawa ma daga cikin malamai na makarantar nan da ake cewa makaranta ta Ahlus Sunna. Ko wannan kenan. Kuma na ce fahimtar nan ta samo asali daga sahabban nan da tabi'an nan har zuwa yau ɗin nan. Ko don haka mu fahimtar mu kenan, kuma ga dalilanmu. Sai muka ce to shikenan, mutum ya zama mai hankali, mutum ya zama cewa in ya je gobe kiyama Allah ya tambaye shi sai ce ya Ubangiji, wallahi fahimtar nan da hankalin nan da ka bani dan na bambance tsaba da tsakuwa, na ji maganar waɗannan, na ji ta waɗannan, na ga kuma tsakanina da kai wannan magana ita ce tafi gaskiya. Ka ji tasu, su ba suna yawo suna faɗa, ka ji hujjojin nasu, mu ma ka ji namu, ka haɗa. Amma yanzu hujjar mu muka faɗa, ko su ma ka ji hujjojin nasu sai ka haɗa, kai kuma a hankalin da Allah ya baka sai ka duba ka ga tsakaninka da Ubangijin da ya halicce ka, wanda zai tambaye ka gobe kiyama me wace amsa za ka bashi.
Haka ne.
Shine kawai ne abin da zan tsaya akan wannan tambaya ta farko, ko ba haka ba?
Tambayoyin. Eh.
Tambaya ta biyu,
To ta farko ita ce kamar da ta biyan a matsayin son an ko da ke batun sahabbai. Ya yi batun sahabbai.
ya na in ma yawa sannan batun idan batun cewa a in ma cewa aka yi a so shi, wannan shi kansa wani maudu'i ne mai zaman kansa. Da za mu kaddara mu ce to shikenan yanzu mun yadda sallamna jadalan cewa yanzu wannan hadisin yana nufin a so Ali. To wannan hukuncin da cewa duk wanda nake masoyinsa to wajibi yadda yake so na ya so Ali, ko wajibi ne yadda yake so na ya so Ali. To fa su wancananka su hatta ga san manzan Allah din suna da alamar tambaya, ko game da cewa san manzan Allah din ma suna da alamar tambaya, suka ce ma ba wata aya da ta ce a so manzan Allah.
Haka yake fa. Lallai kan an samu wasu suka yi tsaurin ido suka ce ba aya.
Ka fice ni ko lafiya kalau babu komai.
Kawai dai abin da suka sani shine Allah ya ce in kana son Allah to ka bi annabi.
Ka gani yawwa. To shine yanzu muka ce yanzu to koda kun yi ishikali, idan har kun yadda cewa manzan Allah cewa ya aso manzan Allah a cewa Imam Ali, sai ku fassara mana abubuwan da suka faffaru da za ku kafirta mutane a kansu.
In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
Daga kai wannan magana sai a ce wai ka zagi sahabi. Mu mun faɗa kafirai ma waɗanda suke abun gunki ma aka ce kan mazage shi, su kuma suka ce annabin ma zagi yake. Wal iyadu billahi.
Iyazu billah.
To shine mahangance daban-daban, yadda muke karanta abu muke kallonsa daban, yadda suke kallon abu suke karanta shi daban.
Duk da su ma ba duka suka haɗu suka tafi akan wannan.
Yawwa, na'am. Ka gani
Tun da gashi ana bayanin daga cikinsu akwai waɗanda su gashi su ma irin wannan fahimta ɗin ce suka yi.
waɗannan malamai na Ahlus sunna ko kaga mun ji waɗannan maganganun malaman nan da suka fassara, suka ce lalle yana nufin an sanya shi.
Mm.
Yasa duk wanda ya ce wannan ma'anar tana nufin an sanya Ali a matsayin khalifa, sai su ce masa shi'a ne, sai su ce fihi tashayyu, wai yana da shi'anci a cikinsa.
Eh, wato
Aka ce wai aka faɗi wani aka ce fihi sha'ibatu tashayyu,
subhanallah.
wai akwai wani ma aka ce fihi lawsatu tashayyu, wai akwai irin ƙazantar shi'anci a cikinsa. Kamar a ce idan talawwasa thawbu, a ce yanzu tufafi ne sai najasa ta sai najasa ta sassame shi, sai a ce talawwasa ko.
Mm. Sai
To wai a cikinsa wai akwai wannan najasa ta shi'anci.
eh, ƙwarai.
Haka fa suke ta'abiri da irin waɗannan abubuwan.
Kuma ainihin shi'ancin a wajen shine ka ce ga irin yadda ka fahimci abin da annabi yake faɗa.
Mu shi yasa muka faɗa malam mai tambayan nan in yana ji, ko da cewa muka yi sallamna jadalan cewa eh to shikenan yanzu a fassara maula ɗin da muhib ko mahabub ko wanda na zama masoyinsa da ismul fa'il, shi ma za mu fassara da ismul fa'il za a fassara ta ko ismul maf'ul.
Mm. Mm. Mm.
Ai al maula man kuntu mahabubahu fa aliyun mahabubuhu za mu fassara, ko kuma a'a shi maula din shi manzo Allah shine yake ƙaunar mu'minai ko. To daman shi kamar yadda manzo Allah yake ƙaunar mu'minai, Ali ma ƙaunar mu'minai yake misali.
Mm. Lallai dai kam.
Ko ba haka ba ne?
Mm.
Misali maka ɗauki wannan. A'a, shi isa aka ce komai akwai abin da ake cewa munasabatul hukmi wal mawdu. Kowane hukunci ka ɗauke shi to akwai akan mawdu'in da yake intibaki.
Haka ne.
Ko to saboda haka muka ce fahimtar mu kenan. Amma ni yanzu ba ina so in ce waɗancan to in ma ƙaunar aka ce su so Ali ba su so shi ba kaza kaza, ni yanzu ba wannan hukuncin nake so na yi ba. A yi min uzuri.
Kuma ba wai tuhumar su zaka ce me yasa kuka ba ku so shi ba.
Wani ba wannan ba tuhuman nake so na yi ba. Ni yanzu yawwa
Illa iyaka dai wani daga cikin malamai ya isbatin cewa ba su so shi ba, tarihi ma ya nuna haka, wasu sun ƙi shi.
yawwa yawwa wannan ma je sha mahallinsa.
To amma me yasa suka ƙi shi, me hukuncin su, me sakamakon su wannan?
Barakallahu fika. Ni abin da ni me yasa suka ƙi shi, me yasa suka so shi, wannan lissafin sa yana mahallinsa. Ni yanzu ina so in ce wannan ma'anar ta maula tana nufin shugaba, tana nufin khalifa. Ita ce fahimtar Ahlul Baiti, ita ce fahimtar mabiya Ahlul Baiti, ita ce fahimtar wasu daga cikin malamai da ake sannafa su a cikin malamai na Ahlus sunna
Kuma ita ce wato kalmar da aka yi amfani da ita wajen naɗa
wajen naɗi a bayan manzon Allah.
kalifofi a bayan waɗanda suka yi khalifancin.
Malam Jamilu, minti nawa muke da shi?
Karamakallah, ina ganin kamar minti 4 haka ƙila ko 5.
Wannan a nuna mana wannan littafi, wannan littafi ko a kansa muka tsaya, Tarihu Tabari ko Aljuz'u Thalith.
Mm.
A wannan littafi juz'i na 3 a tarihin Tabari, a shafi na 428 yake cewa dhikru istikhlafihi Umar Ibn al-Khattab, ko ambatan yanda Khalifa Abubakar ya nada ya sanya Umar khalifa.
Mhm.
Ko a nan gurin a shafi na gaba yake cewa, kaga a nan gurin bayan an naɗa shi Umar ɗin me yake cewa? Faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce a tarahu? Ƙala na'am. Ƙala ya ce inni wallaitu amrakum khairakum fi nafsi. Wallaitu ɗin nan ta wali ce, ta maula. Ai mun faɗa waliya ya zama menene shine ya jibinci lamari, ya zama shine shugaba.
Mm. Wale ya mm.
Wallahu ya sanya shi wali, ya sanya shi maula, ya sanya shi shugaba. To nan wannan lafazin zai ce Khalifa Abubakar ya ce inni wallaitu amrakum khairakum fi nafsi, na jibinta al'amuranku ga mafi alkhairinku a raina.
Mm.
Kaga bai ce a gurin manzon Allah ba. Ko mu muna ce maka fa manzon Allah ya ce wannan ya fi kowa.
Haka yake.
Da nassin Alƙur'ani, anfusana wa anfusakum, Ali shine nafsun rasul.
Sosai.
Ko? To Khalifa Abubakar ya ce na sanya muku maula wanda na jibinta masa lamarinku, wanda shi a raina ce fi nafsi, ba fi nafsi rasulillahi ba. Ya ce a wajena shi ne. Da wace kalma aka yi amfani?
Da waliya.
Da dai kalmar waliya ɗin nan. Ai mun karanta ta a shirinmu na
Illa iyaka kamar yadda mutane suka sani, tun da Larabci yana cancanza, tun da nan yana amfani da cewa shi ne akan shi, sai ya zama wallahu, sai ya zama annabi ne, wato wanda baya nan.
yawa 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 wallahu, ka gani yawa, ka gani, wallaitu wallaitu na sanya, ko ba haka ba?
Amma nan wallaitu, illa iyaka dai kawai ya koma zuwa ga cewa wallahu kuma ya sanya.
Kaga wallahu, ka wallahu ya sanya shi, ko ba haka ba? Shine sai yawa kene
Dan kada wannan abin ya ruɗe da wani ya ce to ai bai ji ainihin
kalma ce daga fi'il madin zuwa fi'il mudari'i zuwa rabe wata tasrifi na ita wannan kalmomi.
tana caccanzawa saboda damirin da ta ɗauka yake tasrifinta. Ƙwarai kuwa,
Ka gani ko? Ka ji wannan ma'ana. Da wata kalma wajen zikiru istikhlafihi Umar ibn al-Khattab, da zai sanya khalifa, da wani lafazi ya amfani?
ƙwarai kuwa. Da
Sai ya amfani da tushen kalmar na maula. Haka ne ko?
Haka.
Kaji ɗaya kenan. Malam Jamilu,
Kuma wasu ba su fahimci cewa batun soyayya ake.
a lokacin nan ba su fahimci a tun da ya ce wallaitu yana nufin na ba na soyantar da shi zuwa gare ku ba. Sai suka fahimci khalifa yake nufi. Sai ba a title din ma aka ce ai an sanya shi menene a ba zikiru ambatan khalifantar da khalifantarwa Abubakar wa Umar.
To akan kalla muna iya matsa gaba a gurguje saboda minti ɗaya da ɗan wani abu ya mana yan sakannai.
A cikin wannan kitabu Thiqat na Ibn Hibban, ko afwan, na Muhammad ibn Hibban ibn Abi Hatim, ko At-Tamimi Al-Basti al-Mutawaffa, wanda wafati shekara ta 354, shi ma a cikin wannan littafin nasa a juzu'i na biyu a shafi na 193 ya kawo wannan magana, ko ya yi amfani da kalmar wilaya ɗin nan ko akan menene? Akan cewa ya naɗa khalifa. Bayan ya yake cewa bayan shi kuma nan aka ce istikhlafu Umar Ibn al-Khattab, sanya shi khalifa, sai yake ce faqala Allahumma wallaituhu bighairi amri nabiyyika. Lokacin da khalifa Abubakar ya sanya Umar ya naɗa shi a matsayin khalifa, sai ya ce ya Ubangiji, na sa wallaituhu, irin yadda ya faɗa a can, na sanya shi khalifa bighairi amri nabiyyika, ba tare da umarnin annabinka ba. Mu ne muka ce wannan khalifancin da aka naɗa ba annabi ya naɗa ba.
A shi mai wanda ya naɗin da kansa, shi wanda ya naɗin da kansa ya faɗa.
Su wanda suka naɗa suka ce ba umarnin annabi ba ne. Wanda ya naɗin ya ce ba umarnin annabi ba ne. Me uzurin? Sai ce walam arid bi zalika illa salahahum, amma fa ba wani abu ne nufi da wannan haka ba sai abin da zai gyara al'umma.
Wato abin da
Ko wa khiftu alaihimul fitnata fa amiltu fihim bima anta a'lamu.
sosai.
Na ji tsoron fitina a kansu sai na aiwatar a kansu a cikinsu da abin da kai ne dai kafi ni sani. Amma ala ayi halin, da wace kalma ya amfani?
Alhamdulillah. Da wali ya yi amfani.
Wallaitu ɗin nan, wannan dai ita ce kalmar naɗin. Ba daɗewa bayan manzon Allah da za a yi naɗin ya shi manzon Allah da ya zo ya ce man kuntu maulahu, sai mu yanzu mun zo an fasara maula ɗin manzon Allah da wali ɗin manzon Allah aka ce masoyi.
Da shekara 2 a gurguje aka.
Amma kuma da sai mu ce to shikenan, yanzu da lafazin khalifa Abubakar ba yana nufin ya naɗa Umar ba ne, yana nufin cewa masoyi ne. Ya Ubangiji, na sanya shi masoyi a cikin al'umma ba da izinin ka ba.
To masha Allah, muna godiya sosan gaske akan kalla.
Ko?
Ina ganin dai lallai za mu dakatar da ku a nan saboda lokaci ya riga ya ƙure mana. In Allah ya kai mu gobe zai zama mun sake kasancewa da ku da kuma masu kallon namu masu girma.
Masha Allah.
A masu kallon masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen wannan zama, sai dai zuwa gobe in Allah ya so. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.